Ko kun san cewa ƙwaƙwalenku sukan rufe? Akwai hanyoyi da ake bi don buɗe ƙwaƙwalwa ko don ƙara kaifin basira. Akwai wanda yake ta mu'amala ce ta yau da gobe, yanayin yadda za ka mu'amalanci mutane da yanayin yadda za ka gudanar da rayuwa wurin mai da hankali akan abin da kake so kuma kake so ka iya shi kai tsaye, to yakan sa ƙwaƙwalwanka ta ladabtu kuma ta ɗabi'antu akan wannan abu. Baya ga haka, akwai yanayi wanda yake na ɗabi'a wanda capacity ƙwaƙwalwan ba ta kai yadda za ta iya ɗaukan abubuwa masu yawa ba ƙwarai, so akan yi amfani da magani. Za kuma mu yi bayanin me za a haɗa wanda za a yi amfani da shi, walau yaro ne ƙarami ko babba ne, ko wanda yake da fama da matsaloli wanda suka shafi a ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, wanda yake na dattijai, Alzheimer da kuma dementia, abubuwa ne wanda suka shafi a harka wadda take ta mantuwa da sauransu. So duk idan har ya zamanto haka ne, ko kuma a'a ɗalibi ne kai ko ɗaliba ce ke, ko kuma a'a an samu wani irin hatsari ne, wani abu da ya zamanto ƙwaƙwalwar ba ta abin da ya kamata ta yi, kama daga abin da ya shafi jin ƙanshi da ji na kunne da kuma abin da ya shafi sensitivity na jiki, a taɓa ka ka ji cewa eh akwai wani abin da yake taɓa ka, ko ka ji ciwo ka gane cewa eh ka ji ciwo ne, ko dukkan wani abin da ya danganci haka, har ya zuwa yara wayanda ake haihuwarsu da matsala na kamar misali a ce matsala na ƙwaƙwalwa, ga yaro yana ɗan dilalar da miyau ko kuma wani abin da ya danganci haka. Duka wannan magani da za mu ba da, in Allah ya so ya yarda, zai ba da abin da ake so, ko da ba 100% ba ne, ko yaya ne dai za a ga canji. A kullum nakan faɗa, dukkan abin da aka ce an bayar, matuƙar ba mutum ya hangi cutarwa a tattare da shi ba, yana da kuma buƙatuwa zuwa ga wannan abin, ya yi ƙoƙari ya gwada. Hausawa kan ce a rashin tayi akan bar arha, a rashin kira karen bebe ya ɓace. Menene wannan abin da za a yi amfani da shi? Abubuwa ne guda uku kacal. Na farko, za a samu na'ana'a, a yi garinta, a tankaɗe ta, ta yi laushi sosai kamar fulawa. Sannan za a samu lubban zakar, ƙaro ne na wata itaciya, an fi samun ta ɓangaren Larabawa da wasu yankuna na a Indiya haka. To wannan ƙaro ana ce mai lubban zakar, shi ma za a dake shi. Akwai wanda yake zuwa ɗanye bai gama bushewa ba, akwai kuma busasshe. Za a dake shi, yana nan kamar glass za ku gan shi, yana ɗan yalo yalo haka. So za a dake shi. Idan aka dake shi ma za a tankaɗe shi ya zama kamar fulawa. To sai a samu zuma, citta, ita ma za a tankaɗe ta, sannan a samu zuma sai a kwaɓa. To wannan za a dinga shan cokali ɗaya da safe kafin a karya, sannan da daddare za a sha cokali ɗaya kafin a kwanta. Idan kuma har ya zamanto yaro ne ƙarami, to za a ba shi ƙaramin cokali ne. Daga shekara 3 har zuwa shekara 9 za a ba shi ƙaramin cokali. Daga shekara 9 zuwa sama, to babban cokali za a yi amfani da shi. So wannan shine abin da za a yi amfani da shi. Yanayin yadda za a yi amfani da shi, ga mai buƙata zai iya kira ya tambaye mu yanayin ratio din da za a ɗauka, wannan ya za a haɗa, cokali nawa za a sa wannan, cokali nawa za a sa wannan, cokali nawa za a sa, duk sai a yi muku bayani. Lokaci ba zai ba mu ba mu yi bayani dalla dalla akan yanayin yadda za a amfani da shi, amma ga duk wanda yake da buƙata, idan har yana da tunanin zai iya yi, ba dai a so ita cittan ta yi yawa ne sosai, lubban zakar din zai iya daidaituwa ya zama daidai da shi da wannan na'ana'an. To sai a samu zuma sai a kwaba. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, ka danna subscribe, kai sharing, kai kuma yi comment idan kana da wa'insu tambayoyi ko ƙarin haske. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.